Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Abati, ya kamata ka gaya mana abin da yake faruwa. Abin da ka sani akan wannan abin da ya faru ya dace ka gaya mana. Ka duba kwanakin da ka yi a gurin nan. Yau ina tunanin ka tafi wajen kwana 6 kenan. So ya dace ka gaya mana abin da ka sani akan kisan yarinyar nan. Domin an ba mu dama mu bincike ka ko ta wani hali. So ba now ina so ka gaya mu duk abin da yake faru. Domin idan na ba da go ahead din a bincike ka, za ka fuskanci mummunar binciken da baka taɓa tunani.
Yallaɓai, sai dai fa ni ma an kashe ni na kuma kashe. A kan me zan kashe Salama? Ina fa ƙaunarta. Tana ƙaunata. Yallaɓai, ko mahaukaci ne, ya san wanda yake kyautata masa, balle ni da hankali. Yallaɓai, bayan iyayen Salma, ba na jin akwai wanda ya kai ni baƙin cikin mutuwarsa. Ba ni na kashe Salma. Ba ni na kashe ta ba.
Ba kai ka kashe Salma ba. To wa ka tura da hannunka?
A'a, Abba.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya.
Abba, me yasa idan ka zo sai ka dinga raɓa-raɓa kana tsayawa a waje? Nan fa kaman gidanka ne fa, Abba.
Haka ne. To amma bai kamata a ce idan na zo wannan gidan in dinga shiga kai tsaye kamar gidana ba. Ya kamata ke ma na ringa baki lokacinki. Ai ko gidana ne, an umarce ni da sai na yi sallama sannan na shiga. Sadaka, amma mafi alkhairi shine in kai sallama a guri a amsa a baka izini sannan ka shiga. Amma bai dace na zo na ringa kutsa kai haka kawai ina shiga miki gida ba.
Abba kenan. Haka ne. Amma to ba abin da zan ce. Shi yasa nake son ka, Abba. Saboda ka san darajar mace kuma ka san kimar mace.
To, kulawa da mutunta ni da kike yi ya zama dole ni ma na mutunta ki na kula ki saboda ƙaunar da kike mun ba abin da zan ce sai dai godiya.
To shi kenan, yanzu dai ka ga mu shiga daga ciki.
To shi kenan. Yanzu sai in shiga tunda an bani izini ko?
Ni kuwa in tambaye ka mana.
Allah ya sa na sani.
Yanzu irin da a ce na ce zan aure ka, za ka yarda?
Wow. Kin sa na yi wata dariya da ban shirya ba. Ai zan fi kowa farin ciki idan na ji wannan kalma. Domin abin da na daɗe ina tunani da mafarkinsa ne. Gaskiya ni ne ma nake tunani ya kamata in faɗi haka, amma nake ɗan shakku da ɗan tunani kamar lokaci bai ba. Gaskiya zan yi farin ciki idan na ji ta.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa. Kai. Wow.
Kamar na ji ana sallama ko?
Amu alaikum. Bari in ga wane ne, na ji kamar muryar namiji.
Bari in je in gani.
A, ya kamata na je na gani ko? Na ji kamar muryar namiji. Ko? To ya sunana?
Kai ba namiji ba ne a wurinta.
To ya sunana? Za ka ce min ba namiji ba ne a gurinta?
Sunanka mijin Hajiya, ko kuma in ce yaronta. Domin kaga tana da ɗumbin kuɗi, sannan zaman kanta take yi. Zarar da ka aure ta ka toshe mata duk waɗansu hanyoyinta na neman kuɗi, ko za ka bata ta ci gaba?
Kana nufin ka ce min idan na aure ta zan zame mata kamar mai farar ƙafa ne?
No, ba haka ba ne. Kashi 90 na samun kuɗin da take yi, samarinta ne suke bata kuɗin. Kaga kana aurenta kuma babu su. Ko za ka bata ta ci gaba da mu'amala da su?
Haba, haba. Tana matatawa? Ai da mun yi aure duk wata mu'amala da su ta ƙare.
To ɗan uwana, ba magana aure ne a gabanka ba. A yanzu ne maganar neman aiki ne a gabanka. Shi za ka tashi ka dage tuƙuru ka nemo shi.
Abba.
Gaskiya ban yarda ba. Ni na ganin abin da za a yi, in haƙura da karatun nan tunda dai na riga na samu digirin nan, dama rashin aiki ya sa na koma na ci gaba da karatun nan. Gwara yanzu in haƙura da karatun gabaki ɗaya na je na fara kasuwanci na ga abin da Allah zai min a cikinsa. Salama.
Haka ne Abba. Abba ba matsala. Ni zan ɗauki jari na baka. Sai ka je ka juya ka fara yin sana'a. Hakan ya yi?
Gaskiya ba zan karɓi kuɗinki ba. Ba wai ba na son karɓi kuɗin ba ne, a'a. Ina so ne na je na gwada na ga ko zan iya riƙe kaina ba tare na dogara da wani ba.
Abba, yanzu kana nufin kenan ba ka son abin hannuna? Haka kake nufi? Ni a yanda na ɗauka, duk wani abu nawa ya zama naka. Amma sai yau gashi ka nuna min cewa ba haka ba ne ba.
Kar ki canja wa
Abba, kar ka ƙara faɗan wani magana.
Salama,
Kawai ka bari. Ni na yadda zan baka jari, ka je ka juya shi kawai.
Salama, Salama, kar ki juya magana ta wata ma'ana daban. Ba wai ba na son abin hannunki ba ne, ba ko kuma ba na so ki taimaka min ba ne, a'a. Ina ƙaunar ki fiye da tunanina. Ina ƙaunar ki. Salma, kar ki juya magana ta wata ma'ana daban. Ba wai kuma ba na son karɓa abin hannunki ba ne, a'a. Ina ƙaunar ki fiye da tunaninki. Amma a rayuwa, idan ɗa namiji ya tashi ya ce yana so ya tsaya da ƙafarsa, kuma yana so ya gwada ya ga yadda zai iya riƙe kansa ba tare da taimakon kowa ba, ƙyale shi ake. Mace ce ba za a bar ta ta yi haka ba. Ina fata kin fahimce ni.
Abba, dan Allah dan Annabi Abba ka bar wannan magana. Ni na riga na yanke hukunci. Kuma ina fatan ba za ka tsallake wa hukuncina ba. Kawai ka bari zan baka jari.
Salama.
Abba, kar ka ƙara yin magana. Ka ga yanzu, kai min text ɗin account number ka. Zan tura maka kuɗi. Ka ji? Gashi, saka ma. Ba sai ka yi text ba. Saka a wannan. Good. Kafin ka je gida za ka ga alert. Ka ji? To, ka sake fuskanka mana. Ka sake fuskanka. Ah. Mm. Ko kai fa.
Amma dai.
Ka ji yadda muka yi da ita.
Amma ni ba haka na so ba. Na so ka je mata a jajirtaccen ka, a wanda zai iya riƙe matsayinsa da kansa.
Na iya bakin ƙoƙarina na ganin na nuna mata haka. Na nuna mata cewa ni ma zan iya tsaya da ƙafafuwana. Amma sai ta dage, ta matsa akan lallai sai ta bani.
To ya zama dole ka zama jajirtacce, dan kai ba jahili ba ne. Da iliminka, da lafiyarka. Haka ya zama dole ka tashi ka nema.
Insha Allahu. Yanzu wani business kake ganin ya kamata na yi a shawara?
Nawa ta turo maka?
500,000 ta turo ma.
To gaskiya business ɗin da ya kamata yanzu wanda yake turawa a kasuwa mayafai.
Mayafan mata?
Eh. Ya kamata ka je ka samu Alhaji Jinjiri. Ku yi magana da shi ka fara wannan business ɗin.
Eh to kai ma ka kawo shawara. Amma ina ganin dole dai sai dai kai ka kai ni gurinsa tunda ni kaga ban san shi ba bai san ni ba.
Ai kai ka ji matsalar ka. Me yasa baka son shiga mutane ne? Idan ka je ka same shi ka gaya mar ai da business ka zo. Ba wani abu ba ne.
Eh amma dai at least ya kamata in samu garanti. Ka san ita rayuwa yanzu mugun mutum ma ba gane shi ake ba. Sadaka za ka ga yanzu da dama ba su cika yarda da mutum farar ɗaya kamar yadda ake a baya ba. Kai dai ka yarda ka amince tare ka gabatar da ni a gurinsa.
Ba matsala zan raka ka. Amma ka sani Alhaji Jinjiri ba haka yake ba.
Ni dai na riga na gama maganar da zan yi. Amma saboda girman Allah me yasa kika zaɓi rabuwa da ni?
Abba, hakan shi na ga ya fi alkhairi.
Ban gane me kike nufi ba. Dama ba kya so na kika yadda kika amince na faɗa soyayya da ke haka.
Abba, ina son ka. Ba wai kuma a sona ne zan rabu da kai ba. Abba, ina cikin wani mawuyacin hali. Na je na jefa kaina cikin wani abun da ni kaina ba zan iya cire kaina ba. Sai Allah.
Salama, ina son ki. Kowace irin fitina ce kike ciki, ko menene ni na amince zan ɗauka. For your own sake, zan iya tara ko menene.
Abba, ba na so fitinan ta shafe ka. Shi yasa na zaɓi rabuwa da kai. Ba wai na rabu ne da kai saboda ba na son ka ba. Ina son ka.
Amma wai Salma menene wannan abin? Ki faɗa min mana.
Abba ba zai yiwu na gaya maka ba.
Akan me ba za ki iya gaya min ba Salma? Damuwar ki fa damuwa ta ce.
Ni shawarar da zan baka, kar ka matsanta. Tunda ta faɗa haka ka rabu da ita kawai. Dole ne?
Me yasa kai ma kake da tsauri ne idan an zo kan maganar Salma? Na lura cewa kwata-kwata kai ma baka daga cikin mutanen da suke goyon bayan aurena da Salma. Me yasa?
Ni ba goyon bayan ku ne ba na yi ba tsakanin aurenka da kai da Salma. A'a. Tana da waɗansu ɓoyayyun al'amura ne waɗanda ko kai kanka baka sani ba. Tana da waɗansu abubuwa guda uku. Na farko, Salma zaman kanta take yi. Na biyu, tana mu'amala da manyan mutane. Na uku kuma ta fito ta ce ka fita daga cikin huɗarta, ba sai ka rabu da ita ba. Ga su nan a gari. Ka je ka nema mana.
A naka tunanin kenan. Amma akwai dalilin da yasa nake tare da ita ko kuma zan kasance tare da ita. A rayuwa duk ɗan halak shi ya san halacci. Saboda duk wanda ya maka halacci a rayuwa ya kamata ka rama masa da halacci. Kar ka manta, idan mutum kana tare da shi ya shiga matsala ba gudunsa kake ba, taimakonsa kake ko kuma ka nemi hanyar da za a warware wannan matsala. Yarinyar nan ta ce rabu da ita saboda wataƙila ta ce akwai wata matsala. Idan na tafi na barta tana cikin wannan matsalar, me nake nuna kaina kenan ko me nake nuna duniya?
Sadaka ya zama wajibi na tsaya na duba na gani wace matsala ce. Idan wadda zan iya taimakon ta ne a warware ta, in taimaka mata. Zai iya yiwuwa na rabu da ita, wannan matsala ya zamanto abin da zai iya cutar da ita ne a rayuwa. Haba Mubarak. Haba Mubarak. Haba Mubarak.
Abbati kenan. To ka sani tunda ta furta ta ce ka rabu da ita. Ka rabu da ita dan ta san za ta iya kanta maganin wannan matsalar. Shi yasa ta cire ka daga ciki ta ce ka fitar da ita.
Wani lokaci idan mutum yana ƙaunarka, yana ganin idan kana tare da shi watakila zai ka iya zama disturb. So zai iya cewa ka rabu da shi ma dan yana so. Ko kuma so take ta gwada ta ga irin son da nake mata ya ne. Da ina son ta tsakani da Allah ko sosai ko waya. Shikenan ta ce za ta ɗauki ɗan wasu abu ta ban ta ce rabu da sai rabu da ita, ashe kuɗin ta nake so.
To shikenan. A ajiye wannan, waccan kuma matsalar fa ta yi zaman kanta. Tana mu'amala da manyan mutane, ya za ka yi da ita?
A musulunci ya ba da umarni a je a ɗauko karo ta istibra a aure ta ko ba a bayar ba?
Ya bayar. In kai haka ka yi jihadi.
To sai kai shiru, baka da wata hujja.
Shikenan.
Yawwa, yawwa.
Ku fararan.
Kuma dai fam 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 za ka ce oho.
To ya kasuwar?
Yanzu ka tuna da kasuwa? Ta kana nan kana kushe Salma?
Ah, haba dai. Kai ma ai ka sani Alhaji Abba, ai ka sani kai nake so. Ah, haba. Wa. Haba, tun yaushe? Tun yaushe na sallama shi? Ai ni bana tare da shi. Bana tare da Abba. Kai ka sani kai kaɗai nake so kuma kai zan aura. Kai kaɗai ne kuma a cikin zuciyata. Wai tun yaushe na sallama Abba, tun yaushe? Kana ta nanata maganan nan na gaya maka. Ni kai nake so kuma kai zan aura. Allah ya bar min kai. To shikenan ba matsala. Eh. Zan kira ka. Abba. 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 Ba inda za ka je. Abba, ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Salama, dole ki rabu da ni. Ki je ki auri wanda kike so, wanda zai sa ki farin ciki, wanda zai miki abin da kike so, ki ji daɗin rayuwarki.
Abba, kai nake so, kuma kai da kai zan yi rayuwa. Saboda haka ba inda za ka je.
Salma, na daɗe ina jin wannan maganar, amma yau wayan nan da kike ta tabbatar min da haka. Ashe da Alhaji Abba kike so, mahaifin abokina? Salma, na daɗe ina jin wannan jita-jitar, amma yau wayan nan taki ta tabbatar min da abin da ake faɗa gaskiya ne. Ki rasa wanda za ki soyayya da shi sai Alhaji Abba, mahaifin abokina, wanda nake kallonsa kamar uba a gurina. Salma, ki je ki auri Alhaji Abba, Allah ya ba ku zaman lafiya, ba zan ja da shi ba.
Abbati, ni kai nake so, kuma da kai zan yi rayuwa. Na gaya maka. Eh tabbas, ina soyayya da Alhaji Abba, amma ba son aure nake masa ba. Kai nake so, kuma kai zan aura, kuma da kai zan yi rayuwa.
Ki daina faɗar wannan maganar!
Kar ka yi min haka Abbati. Ya za ka saka mahaifina a cikin sabgar ku? Au, dan ka ga ina ƙaunar ka? Shi ne za ka ɗauko mahaifina ka saka min shi a sabgar ku?
Ban faɗi wannan abun ko na yi shi ne don ci mutuncin ka ba.
Inda ba a yi ba, ba zan gaya maka ba, ba sharri nake ba. Na faɗa maka wannan maganar ne domin ka san halin da nake ciki kuma ka bani shawara.
Wace shawara zan baka? Da Allah tsaya Abbati. Daga yau kar ka ƙara shiga sabgata. Ni ma ba zan ƙara shiga taka ba. Ka tsaya.
Mamma Mubarak, wannan abun ba zai kashe da gaskiya guda. Ba sharri nake ba.
A baya na so ka, na taimaka ma, na ɗauke ka na kai ka wajen aminin mahaifina a kasuwa. Kuna sabga kana samu, ka fara canja riga yanzu mahaifin na za ka yi wa sharri. To da Allah ka je kai sabga ka daga yau kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara zuwa inda nake.
Au dama kai ne dan kai mun gori?
Ko dai.
Kai ne dan kai mun gori? Shikenan saboda ita ba iyaye da suka haife ta ba, kullum kana mata magana kana zaginta kana cewa tana zaman kanta. Kai fa da bakinka ka gaya mun manyan mutane ne suke neman ta. To a cikin manyan mutanen ga babban mutum guda ɗaya na an gaya ma shine za ka yi fushi? Allah ba nan ban ma ƙofar gidan na ku kar ka biyo ni da sharri. Tunda sharri kake nema na da shi. An faɗa yana neman nata. Assalamu alaikum. Salama. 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 Salama.